Assalamu alaikum masu sauraro, kafin mu je ga fassarar mafarkinmu, ga abin da ya kamata mu sani dangane da mafarki. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, shi mafarki bushara ne ga mutane, wato hanya ce da Allah ke nuna wa mutane abin da zai faru a nan gaba ko kuma wanda ya wuce. Shi kuma mafarki ba kowanne ke da fassara ba, akwai wanda yake bushara daga Allah Subhanahu wa ta'ala, akwai na abin da rai ke so, kuma akwai wanda shaiɗan ke sanyawa, amma duka mutum ba zai iya gane ma'anar abin da mafarki ke nufi ba, sai in ya duba fassara. To masu sauraro, wannan ne abin da ya kamata mu sani kafin mu je ga fassarar mafarkinmu. Yanzu mu je ga fassarar mafarkinmu.
Fassarar mafarkin wanda mafarkin ya ga ganyaye. Ganin ganyaye ɗanyu kore shar a mafarki samun ni'ima ne da kwanciyar hankali ga mai mafarkin. Wani mafarkin yana riƙe da ganyaye ɗanyu ko yana ɗauke da su, zai sami arziki da wadata a rayuwarsa. A wata faɗar kuma an ce kasuwancinsa ne zai bunƙasa. Amma ganin ganyaye busassu a mafarki, sashen malamai sun ce wannan fatara ce da wahala. Riƙe su ko ɗaukar su kuwa a mafarki duk ɗaya ne daga ganin su. Wannan babu alheri a cikinsa. Allah ya kiyaye, Allah ya samu dace. Amin.